Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Masaniya ‘yan uwa muminai, ‘yan uwa bayan Allah musulmai. Bayan zunubin shirka, wanda shine a azamu zunubi inda Allah, ashirku billah, shine a azamu ma Allahu an, mafi girman abin da Allah ya hana. To bayan shirka, abin da yake biye wa shirka a gurin malamai a jerin gwano gwano na zunubai wanda Allah ta'ala ya haramta ya yi hani, shine kisa na ganganci. Ka kashe mutum ba da kuskure ba, ba abin da ya yi maka, haka kurum, ba cas ba as, da nufi ka ɗauki abin da zai iya kisa, kana nufin ka kashe shi kuma ka kashe shi. To wannan shi yake biye wa shirka a gun mafi yawan malamai. In sani ya bayan Allah, malamai sun tabbatar da wannan ne saboda abin da Allah ta'ala ya tanada ga wanda yake aikata irin wannan da gangan, saboda neman suna kawai, saboda a ji tsoronsa kawai, saboda ya yi barazana, ya yi shuhura da hakan, da wannan zunubin. Allah ta'ala ya ce to duk wanda ya yi wannan muta'ammidan, da gangan, yana sani dama haka ya yi niyya, to shi ɗan wuta ne. In ya shiga kuma khalidan fiha, tabbata zai a ciki. Sannan Allah ya yi fushi da shi, sannan Allah ya tsine masa, sannan Allah ya tanadan masa azaba mai girma. To me ya kai ka? Me ya kai ka? Wani irin haƙuri kake da shi zaka iya jure waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya lissafa? Wannan duk an faɗa ne, Allah ta'ala ya faɗa ne a cikin littafinsa ba don komai ba, don ya tsoratar kar ai, don ya gargaɗar da mutum kada ya sake ya afkar da kansa cikin wannan zunubin. Shi yasa aka jero wayannan narkon na azaba. A wasu guraren kuma Allah sai ya haɗa abin ma da shirka a cikin ayoyi daban-daban. Ya ce waɗanda suke bautar wani abin halitta koma bayan Allah. Allah ta'ala sai yake lissafo bayan Allah ibadur Rahman, ya ce walladina la yad'una, kwata-kwata la yad'una ma Allah ilahan akhar, ba sa shirka. Sai ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba kuma sa kisan rai wacce Allah ya haramta a kashe ta. In kaga haka ya faru sai dai da ta cancanci wannan, kuma hukunci ne yake. As-sayyibu zani wan nafs bin nafs wat tariku li dinihi al mufariqu lil jama'a. Wannan idan ya cancanci wannan, to ba a hannun mutane gama gari ba ne, a hannun ayyimma ne. Sannan ya ce wala yaznu. A wata ayar kuma ya ce ku zo, qul ta'alu, ce ne musu ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku abin da Allah ta'ala ya haramta muku. Sai ya fara da Allah tushriku bihi shay'a, saboda shine a azamun nahyi, mafi girman hani. To a ciki kuma ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Wayannan abubuwan duk Allah ya ne muku wasiya da su, karku ko kwa hankalta. To abu ne wanda yake yana daga cikin abubuwa guda bakwai da suke halaka mutum, suke cilla shi cikin halaka. A ciki akwai qatlun nafsin lati harrama Allah illa bil haqq. To sannan mu duba fatawa ta Ibnu Abbas radiyallahu an, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Ka'aba, sai ya ce wa Ka'aba, girmanki ya kai girma, alfarmarki ta kai alfarma. A wata ruwayar kuma ya ce maraba da wannan ɗakin mai alfarma, girmanka ya isa girma wannan ɗakin na Ka'aba, alfarmarka ta isa alfarma. Amma kuma sai Annabi ya ce amma duk da haka, duk da wannan alfarmar da kake da shi a gurin Allah ta'ala, Alfarma da girma da daraja ta mumini ƙwaya ɗaya ta fi taka alfarma. Manzo Allah ne yake faɗa wa Ka'aba wannan. Sannan Abdullahi bin Umar ya ce mumini ba zai gushe ba yana cikin farfajiya, yana cikin iyaka ta musulunci, yana nan a cikin addininsa. Wannan da abin tsoro. Mumini ba zai gushe ba yana farfajiya, yana iyaka ta musulunci, matuƙar bai zubar da jinin haram ba. Kaga kamar idan ya zubar da jinin haram, to fa yana kan wata danja, yana kan wani haɗari na ƙoƙarin fitar da kansa ma daga farfajiya ta musulunci. Sannan Ibn Umar ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, hakika yana daga bala'i wanda ya tsinci kansa a wannan bala'in da kyar zai kuɓuta, da kyar sai an yi ha maza a mata zai kuɓuta daga wannan kuncin. Ba makharaj ga wanda ya sa kansa ciki, shine zub da jinin haram ba tare da halacci ba. Abin da yake nufi, mafi girman zunubi wanda yake addini ya tabbatar mana, shari'a ta tabbatar mana cewa in mutum ya afkar da kansa to ɗan kaɗan yake samun mafita, shine kisa. Lamarinsa yana da wahala. Lamarin kisa da gangan ka kashe mutum yana da wahala. Wannan al'amari ne mai tsauri a cikin addini, al'amari ne wanda duk ya afkar da kansa ciki, to fa za ka ga idan wasu masu zunubi suna samun mafita, shi fa mafitar da yake samu sai an yi da gaske zai samu mafita. Wannan waraɗa ɗin shine wani mutum ya zo yake tambayar Abdullahi bin Umar, ya ce fatawa nake da ita, fatawar da nake da ita shine idan ni na kashe wani zan iya samu na tuba? Bin Umar ya ce to ka tsinci kanka a tsaka mai wahala, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan aikin da kai kafirci ne, ko da kai ba kafiri ba ne, to ma aikin da kai kafirci ne. Saboda haka fitar da kai daga ciki yana da wahala, saboda Allah ta'ala ya haramta jinainanku a tsakaninku, sannan kuma shine farkon abin da Allah zai yi hukunci da shi a tsakanin bayi a ranar alkiyama cikin harkar jini. Ce to wannan duk ya faɗa masa dan ya nuna masa kaurin da girman tagalis na zubar da jini haka kurin da gairi haq, ka zo kana saran mutane kana yankansu da abin da yake mai kaifi mai tsini zai iya kisa, har ka doshi gunda an ka fasa masa ciki zai bullo ta bayansa, ko ka taɓa masa maƙogwaro, ko ka taɓa masa kai. Wannan yana da girman sha'ani, yana da girman haɗari a addini, addinin mutum da kuma yadda zai haɗu da Allah. To wannan kuma bai ci karo da hadisin Annabi na sunan da yake cewa farkon abin da za a fara hisabi a kai sallah. Haka yake, sallah ne a cikin abin da yake tsakanin bawa da mahaliccinsa Allah. Amma abin da yake tsakanin bayan Allah da dukiya da ka taɓa ta mutane, da mutunci da ka ci na mutane, da jini da ka zubar na mutane, to da jini za a fara, saboda shi yafi komai girma. Shine Hafiz bin Hajar al-Asqalani sanda yake sharhi yake cewa wannan hadisin fa abin da yake nuna mana na cewar a kisasi da za a yi na tsakanin mutane da jini za a fara, yana gwadawa lallai lamarin zub da jini ba ƙaramin sha'ani ba ne. Saboda fa'innal buda'ata, farawa, innama takunu bil ahammi, tana kasancewa ne da mafi muhimmanci, da shi ake farawa. Shi kuma zunubi yana girmama, zunubi yana girmama da gwargwadon girman ɓarnar da zunubin ya janyo, da kuma gwargwadon girman maslahar da aka rasa. Kaga duk abin da zai janyo a rasa rai, shari'a ai tana kiyaye rai ne. To abin da kwa kai zaka sabbaba rasa abin da shari'a take kiyayewa, to wannan ba ƙaramin mafsada ba ne. Sannan kuma ƙarar da ɗan adam ne a doron ƙasa, wanda kuma ba kai ka halicce shi ba, ba kai ka zuba masa wannan ko ɗigon jini ɗaya ba, wanda ya musharaka, Allah ne ya bashi abinsa. Dan me ka zubar? Jijiyoyi da jini suke bi, Allah ne ya sarƙafa masa su a jiki.
Ko mahaifansa ba su ba shi wannan ba. Allah ne ya sarƙafa jijiyoyin kuma ya zuba jinin a jiki, kuma ka zo ka tsinke jijiyar, jinin ya kwarare kuma ya mutu. To me ka taka? Sannan al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya fitar da sanadi mai kyau daga Ibn Abbas. Wani mutum ne ya zo wa gurin Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas, sai ya ce Abdullahi ibn Abbas: "Ara'aita rajulan qatala rajulan muta'ammidan?" Yanzu ya kake gani mutumin da ya kashe wani mutum da gangan haka kawai, dan haka ma ya fito, tun fitowarsa ya fito ne shi yana ma ikirarin yau sai ya yi kisa, yau sai ya sha jini, yau sai ya yi kisa, da haka ma ya fito dama. Kaga ku ai gangancin ya kai ganganci, ganganci ne tun kan yayi yake furtawa, kuma ya ɗauko abin kuma ya fito gurin. To irin wannan mutumin aka tambayi Abdullahi bin Abbas, me ake gani? Abdullahi bin Abbas ya kada baki a matsayinsa na habarul umma, a matsayinsa na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ya ce: "Allahumma allimhu at-ta'wil", Allah ka sanar da shi fassara alqur'ani. Wanda Annabi ya ce masa Allah, wanda ake sa shi a zauren shura, dattijai ne yan Badar a ciki, shi wannan muftin ga fatawarsa, ya ce wanda ya yi wannan jahannama zai shiga, in ya shiga zai tabbata a ciki, Allah ya fushi da shi, Allah ya nesanta shi da rahama, Allah ya tanadar masa azaba mai girma. Bin Abbas ya ce saboda ita wannan ayar tana daga cikin ƙarshen abin da ya sauka, balantana a ce wani abu ya shafe ta, kaga ita ce ta ƙarshe ƙarshe. Ya ce ma nasakhaha shay'un, ba abin da ya shafa ayar, hatta qubida Rasulullah, har aka karɓi rayuwar manzon Allah, ba abin da ya shafe ta, har manzon Allah ya bar duniya bai gwada mana wannan ayar hukuncin ta shafaffiya bace, har annabi ya bar duniya muhukama ce. Fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alai wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Har annabi ya bar duniya bai ce mana wani abu ya shafa ayan nan ba, kaga hukuncin ta yana nan, ba mansuka bace, muhukama ce. Sannan ya ce to bayan kuma annabi ya bar duniya, ai wahayi kuma bai ƙara sauka ba, balantana kuma ya shafe ta, kaga abin yayi girma. Sai dai mai tambaya ya ƙara ce masa, to ara'aita in taba wa amana wa amila saliha, to shi wannan mai kisan da a ce kuma da yayi kisan ya zo ya tuba, yayi imani, yayi aiki na gari, sun ma'atada kuma ya shirya, ya zama mutumin kirki, ya kake gani za a yi da shi? Ibn Abbas ya ce to wa anna lahu bit tauba, wa anna lahu bit tauba, to ina kuma shi wannan, anya kuma zai tuba? Ibn Abbas yake ga kaman ma fa ba zai tuba ba wanda yayi wannan. Yace to wa qad sami'tu Rasulullah yaqul sakilathu ummuhu, naji annabi yana cewa uwarsa ta yi wabinsa, wanda yake kisan ganganci, mahaifiyarsa ta yi wabinsa, ma'ana dama ba ta haife shi ba, da shi ya fi masa. Yace rajulun qatala rajulan muta'ammida, mutumin da ya kashe mutum da gangan yana sani, ya ji yawmal qiyama, wannan mutumin fa zai zo ranar alƙiyama akhidan qatilahu, shi wanda aka kashe din, wanda aka kashe zai zo yana riƙe da wanda ya kashe shi, biyaminihi aw biyasarihi, zai riko shi da damansa ko da hagunsa zai riko shi, wa akhidan ra'sahu biyaminihi aw bishimalihi, zai riko kansa, zai riko kan wanda ya kashe shi da hagu ko da dama. Idan ya zo tashkhabu audajuhu daman, ga jijiyarsa, audat wadaju, jijiyar tana zubar da jini, haka zai zo fi qubul al'arsh, a gaban al'arsh, zai riko wanda ya kashe shi, shi wanda aka kashe zai zo da wanda ya kashe shi a riƙe, ga jini yana zuba a jikinsa. Ya ƙulu, ga abin da yake cewa: ya Rab, ya Allah mahalicci, sal abdaka, tambayi wannan bawan naka, tambaye shi, falima qatalani, dan me ya kashe ni, mene masa, mene masa ya kashe ni, me na zuban masa, wannan halacci ne ya halatta masa ya kashe ni? Kaga wanda aka kashe ne yake riƙe da wanda ya kashe shi a gaban al'arshi, kuma yake cewa Allah ya tambayi wanda ya kisan mene masa ya kashe ni. Ga wannan abin, to kaga wannan tabbataccen abu ne. To wannan koda ya tuba haka zai faru. Shi sa Ibn Abbas ya ce to ka ce ko ya tuba ya aika nagari, ga kuma annabi ya ce sai an yi wannan abu. To shi wannan tuban nasa zai hana a yi wannan kuma ya riko wanda ya kisan ya zo a tambaya, tuban nasa zai hana? Wanda ya yi wannan, akwai haƙƙin ‘yan uwan mutum.
Wanda ka kashe, ko da na kuskure ne, ‘yan uwansa suna da haƙƙi, ko khata'an kuskure kenan. Sannan akwai haƙƙin wanda ka kashe ɗin, sannan akwai haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. To in kisan kuskure ne ma, haƙƙin Allah ta'ala sai ya ce sai ka ‘yanta wuyaye, ko kuwa ka yi azumi in baka da wuyaye guda 60 mutatabi'ai. In kuskure ne fa, ba ganganci ba, kuskure. Sannan haƙƙin ‘yan uwansa, fadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, sai ka ba da diyya ga ahalinsa, sai dai in kuma sun ban maka haƙƙin ‘yan uwansa. To yanzu kuma magana haƙƙinsa ake ranar lahira na kaɗa'u ma kenan. To ya muta'ammidan? Muta'ammidan zai riƙo ka a matsayinka na mai kisa, ana ziga ka, kana zuguwa, so kake in an gan shi a ce wancan fa mai kisa ne, kaman babban ƙwaro ne. Ya za ka yi? Duk ƙwarantakka, duk ƙwarantakka a gaban Allah ta'ala, a gaban al'arshi, wanda ka kashe ya riƙo ka, jininsa yana zuba, ya ce Allah ya tambayan masa kai me ya maka. Ina ƙwarantakka za ta kai ka a nan gurin? Adam marakaki. Mala'ika ɗaya, mala'ika ƙwaya ɗaya, Jibrilu alaihi salam, fuffukensa guda 600, duk ƙwaya ɗaya ya fi duniya, duk ƙwaya ɗaya ya fi duniya. Kaga zai iya sa duniya a tafin hannunsa gaba ɗayanta. Ina ƙwarantakka za a yamutse ka, kamar yadda zaka tatta kake ganin kiyashi, kai baka kai kiyashi ba a gun mala'ika girmansa. To me zaka iya taka masa a gun mala'ika fa? Ghilazun shidadun, suna da ƙarfi, suna da kaushi, la ya'suna Allah ma amarahu. Duk abin da Allah ya ce su yi sai sun yi. Yanda kake yanka rago baka tausayi, ana ta su yi maka, yanda kake yanka kaza kana munna zaka ci, suna munna za su yi maka. Kuma kalli girman fuffuke ɗaya ya fi duniya, ya jikinsa in aka sa shi ya danke ka, ƙwaran ne waye kai, sandan me, takobin me, mashin me, me kake iya ɗauka? Mala'ika ɗaya. To ya kuma mahaliccin wannan? Ya kuma mahaliccin wannan? A ce shi zai tambaye ka ya kai wannan abin da girma. Ya bayan Allah, Allah ta'ala sai ya hukunta mana kisasi. Wannan ita ce mazhabar Abdullahi ibn Abbas. Ko da ka tuba ka shirya, to wannan fa bayan annabi ya ce sakilatu ummuhu, rajulun qatala rajulan muta'ammidan yaji'u yawmal qiyama akhidan qatilahu bi yaminihi aw bi yasarihi wa akhidan ra'sahu bi yaminihi aw bi shimalihi tashkhabu awdajuhu daman fi qubul al-arsh, yaqulu ya rab sal abdaka fima qatalani. Ya za ka yi da wannan? Sai Allah ya hukunta mana kisasi, ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Abu ɗaya da za a kama ka a yi maka abin da kai masa, tunda da gangan ne, an yi kisasi, shikenan. To wannan kisasin da za a yi, shari'a ta shar'anta mana kisasi, shine qatlul qatili. Akwai hikima mai girma a ciki, akwai kuma kiyaye rai, akwai kuma hana mai kisa ya kisa. Idan ya san cewa in dai ya kashe ya shiga hannu, ya kuma tabbata da gangan yayi, musakkil ya ɗauka abin da zai iya kisa ya kisa, shi ma kashe shi za a yi. To wannan zai sa shi ya kame, wannan zai sa shi dan tsoron shi ma rai bai fi rai ba, za a ɗau nasa, saboda yana tsoro zai karkarwa jiki idan za a kashe shi, zai ɓace rai da baƙin ciki idan za a kashe shi. To in dai san ya shiga hannu haka za a yi masa kisasi, zai janyo ya shiga taitayinsa. To ya bayan Allah, saboda girman kisa, kamar yadda ya gabata a mazahibul arba gaba ɗaya, a yammatul arba da jumhurin malamai, ko jama'a ne da yawa suka kashe mutum ɗaya, a kashe su gaba ɗaya, dukkan su gaba ɗaya, kada a ɗaga musu kafa. Da gangan ba, sun sani suka fito. Ko da kai ko wani ce uku, wani ya ce tul, wani ya ce hu, uku tulhu, wani uku ya ce tul, wani hu, aka kakkasa kalmar, wani kuma ya kasa, to su huɗu suka kashe ka. Da wanda ya ce uku, da wanda ya ce ku, ka, she, shi, duka dara dara, da wanda ya aiwatar, duka a kashe su, saboda sun yi musharaka, sun yi tarayya a ciki. To da wannan Abdullahi da wannan Umar bin al-Khattab ya kashe mutum bakwai saboda yaro ɗaya da suka kashe da ganganci. Aka ce masa yaya haka? Ya ce to ai ba ku sani ba, da mutanen Sana'a gaba ɗaya sun taru, duk yawansu suka taru suka yadda da yaddarsu aka yi kisan, to da su aka. Ai idan ka ɗauki wannan, baka ga mutanen Samud wanda ya soke taguwa, ai mutum ɗaya ne, amma Allah ta'ala sai ya musu jam'u tun da yaddarsu. Allah ya ce Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiya fakadzabuhu fa aqaruha. Duka aka ce sun haɗu, amma wanda ya sukan ƙwaya ɗaya ne, amma ya sami endorsement, ya sami approval na sauran, sun yadda, sun ce ai. To kai ma idan ka yo rakiya da makami, aka yi tara-tara, ka tara can, ka tara can, ka firgita mutane, wani kuma ya samu ya kisa, har kai da kai tara-tara, har kai da ka fito daga cikin tawagar, in dai su ma wancan Allah ta'ala ce fakazzabuhu, sun karyata manzon duka, fa aqaruha, sun soke taguwar, kuma mutum ɗaya ne ya sukan amma da yaddarsa. To duka kai ma da yaddarka, ba abu ba ne mai kyau kwata-kwata, abin sharri ne, ba abin arziki ba ne, abin tsiya ne, cikakkiyar tsiya, wacce tsiyar ana ganin shirka ce ta fita tsiyanci, abu ne mara kyau. To sanda kuma sai na Umar yayi wannan, babu wani a cikin sahabbai da ya saba masa, an yadda, kaga ya zama ijma'i. To ya bayan Allah, hadisin Abdullahi bin Umar dai yana cewa duniya ta gushe ta tafi shi yafi sauƙi a gun Allah fiye da ran musulmi ƙwaya ɗaya. Duniya gaba ɗayanta, alfarman musulmi a gun Allah, gushewar duniya ya fi sauƙi a gun Allah fiye da gushewar musulmi. Wannan hadisin a cikinsa akwai bayanin alfarma ta musulmi. Kashe shi ba tare da haƙƙi ba ya fi girma a gun Allah fiye da tafiyar duniya gaba ɗayanta. Wannan yana gwada da Allah zai bai wani iko, da wani za a ba shi iko akan ya tafi da duniya, amma banda musulman da suke ciki, to tafiyar ta duka a matsayin ƙetare iyaka shi ya fi sauƙi daga kashe musulmi. To daga cikin shawarwari na farko, musamman ga abin da ya faru, duk da alhamdulillah an yi zama da waɗanda suke da ruwa da tsaki, an kuma gayyaci waɗanda ake da tabbas an gangansu suna firgita mutane da makamai, yara 'yan ƙanana, an zauna tare da su, an ja kunne, an yi magana. Akwai kuma wakilai na jami'an tsaro a gurin, akwai kuma shugabanni na unguwa, akwai kuma malamai a gurin, akwai kuma iyayen waɗansu, akwai kuma jagororin ɓangarori, akwai kuma sarakunan farauta. Duk an haɗu, mutane sun yi 100 ko sama, an ja kunne. Wanda ya ji, falillahi alhamdu, haka ake so. Wanda bai ji ba, ya ji abin da aka faɗa a gurin. Kada wani ya ga abu mummuna a mujtama yana yaɗuwa, musamman abin da ya shafi zub da jini da asarar rai, ya kame hannunsa ya ce ba ruwansa. To da ruwanka. Wanda ya ga munkari, lalle idan ba a haɗa hannu ba an kawar da munkari, to idan fitina ta zo, har wanda bai ji ba bai gani ba sai ta shafe shi. Wanda kuma yake da iko bai gwada ba da goyon bayan kawarwa ba, a cikin saɓo yake a ƙa'ida. Babu zancen in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan wannan, babu shi a musulunci. A musulunci abin da ake so, abin da ya zama wajibi, amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar, dole ne, tilas ne, ba zaɓi ba ne, ba wani lamari ba ne ikhtiyari, ijbari ne. Dole in ka ga munkari, ikon da kake da shi na ba da gudunmuwar ya za a kawar da shi. Amma fa idan kowa ya shiru, abu ya ci gaba, abu ya ci gaba, abu ya ci gaba, to zai kai yanayin da ko gaba ce a jikin mutum sai dai a yanke ta, ba za ta iya zama, tunda da aka yi za a iya magani, in aka yi magani a tada gabar, amma yanzu gabar an batta har ta riɓe, sai an yanke. To ba ma so a kai irin wannan jallin, kowa ya kame. Daga cikin shawarwari na farko, kada wani matashi ya bar kansa kara zube, ba shi da hadafi, ba shi da aiki. Wannan fitina babba ce. Duk wanda ya buɗe wa kansa wannan, ba shi da wani aiki, ya bar rayuwarsa kawai a haka, ba shi da wani abu da yake so ya cimma a rayuwa, ba shi da wannan, kawai a haka yake kara zube, to lalle ya kashe kansa da kansa. Wannan kuma zai shigar da shi cikin waswasi, saƙawa da warwarewa, saƙawa da warwarewa. Zuciyarsa za ta zama nan ne workshop na shaiɗan, tunda baya komai. In ya tashi bai san inda zai je ba, baya aikin komai, a zaune yake kawai, sai shaye-shaye ko sai hira kawai. Kaga za ta dinga sassaƙa masa in ya ga ana fituntunu, tunda bai da aiki sai ya ɗauki wannan a matsayin aiki. To lallai wajibi ne duk wani matashi ya tabbatar ya tafikar da lokutansa cikin abin da zai amfane shi a addininsa ko duniyarsa, ya shagaltar da zuciyarsa da neman karatu, neman karatu, musamman Alƙur'ani, zancen Allah, musamman koyar mai annabi ya zo da shi na haske don ya samu shirya. Dole ne wannan.
Dole ne ya tafi da lokacinsa gurin koyar wata mahara, wani skill, abinda zai amfani da basirarsa ya nemi abinci ya ci, ko harkar kwamfuta, ko wata harka ta gyaran skill, irin gyaran agogo ɗin nan, gyaran waya, gyaran wa, ko kwa hirfa, wata sana'a, ko gini, ko irin wata sana'a ta makanikanci, ko ya dai nemi dai wani abu wanda da wannan zai samu abin da zai kare kansa, ba zai dinga leko na wani ba, na hannun wani ya zai ya kwata. Tunda wasu suna fakewa da wannan sare-saren ne don sata, so suke su saci kayan mutane. Wani kuma yana jin haushin wani, dama zai fake da wannan kawai ya ɗau dutse ya jefa idon wani, a ruruma ne dama ba a sani ba, dama haushi yake ji na girmawarka. To wannan duka dole ne ka samu aikin yi, ka zama kana da hadafi a rayuwa. Wannan na ɗaya kenan. Sannan sai abu na biyu, wajibi ne kowanne matashi dole tilas ya san da wa yake zama, shine as-suhbatu salihah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almaru ala dini khalilihi. Duk baka isa ba, in dai kana zaune da mutane sai ka tasirantu da su ko sun tasirantu da kai, ka'ida. To dole ka san da suwa kake zama. Idan abokan zamanka na alkhairi ne, za su taimake ka akan alkhairi. Ba zai taɓa yiwuwa a ce inda kuke zama lokacin sallah ya zo kowa ya tashi ya tafi, kai a bakka kai kai kaɗai, za ka ji kunya. Hakan zai sa ka kai ma ka tafi sallah. Amma idan inda kuke zama kowa ba ma abocin sallah bane, in ana yi shashanci kawai yake haɗa ku, to in ma an zo ana sallah shashancin su za su ci gaba, kuma kai ma za ka zauna tare da su. To ka zaɓi abokai waɗanda suke da wato nagarta, nagartattun abokai, sai su taimaka maka, ba za ka samu wannan waswasin na wato rashin aikin yi ba. In kuma kana da aikin yi, kana koyon karatu, kana da buƙatar kuma aboki, to ka zaɓi nagari. Wannan sai rayuwarka ta yi zaƙi, ta yi kyau. To sannan bayan wannan, wajibi ne ga mutum idan ya samu wani ƙaiƙayin zuciya ko wasu tunaninnika ko kasa bacci ko wasu abubuwa suka shigo masa kuma daban wanda bai san da su ba, to ya je ya shawarci waɗanda suke suna da ƙwarewa kamar likitoci don su tabbatar masa me yake damunsa. Akwai wanda kalak yake damunsa, irin damuwa. Akwai wanda araku yake damunsa, kasa bacci da daddare. Akwai wanda kuma depression yana damunsa. In bai je ya samu na ƙwarai ba, to da haka kuma sai ya shiga harkar daba. Tana shigar da mutum harkar daba, sai ya zama mahaukaci kawai. To tun farko ya je ya sami yanda zai sha magani yana da hankali. Sannan kuma ya shawarci ma'abota alkhairi na irin ‘yan uwansa na dangi, ahalinsa da abokai na gari, ya shawarce su. Wannan shawarar tana da amfani. Sannan sai abu na huɗu, lalle a nisanci kayan maye, almuskirat wal mukhaddirat, da wanda kawai za a sha a yi ta bacci, a yi ta bacci har salloli su zo su wuce, da waɗanda kuma za a sha ana tambele, za su yi muskir, zai gurɓata hankalin mutum. A nisanci wa'annan. Wayannan su ne tushen duk wani sharri, wanda kuma duk ya tsinci kansa a wannan ya gama saryar da mutuncinsa. Duk gun da ake harkar mutunci ba za fa a sa shi ba. Zai iya cin abinci a bola tunda ya sha kayan maye, zai zama ba zai wanka ba, zai zama ƙazami, zai zama kamar ya tsani kansa da kansa, zai ga kamar an sa masa ido, zai dinga yin wasu abubuwa, yana fitina da mutane, yana faɗa da su, yana zargin su, wai duk shi suke kallo, saboda shi ya san yana wani abu wanda baya so a ga yanayi. Yana wasu abubuwa sai ya bi kango kango ko wajen gari ko gun da ake bayan gari, shi a nan zai dinga rayuwa saboda yana shaye-shaye. To sai an nisanci irin wayannan abubuwa. Sannan a ƙarshe, ya matasa, lallai mu sani ba mu da wani farin ciki, ba mu da wani hutu da samun nutsuwa sai ta hanyar ambatan Allah. Bi zikirillah tatma'innul qulub. Ambatan Allah, karatun Qur'ani, zikiri, bin iyaye, girmama na gaba, yin alkhairi, duk wa'annan, sadaka, umarni da kyakkyawa, kawar da abu daga kan hanya, duk wani abu da yake akwai tuna Allah a ciki, akwai lada a ciki, yana ɓangaren zikiri. Sannan lallai mu dinga yin addu'a ta neman shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. To wanda yake ganin Allah ya bashi shiriya, ya bashi tsoron Allah, ya bashi kamewa, abu ne da yake nema, zaka ga kuma yana so ya aikata haka, tunda neman abin yake, addu'a yake Allah ya bashi, to kenan abin ya fi gold a gurinsa. To zaka ga yana ƙoƙarin yayi. Amma wanda baya addu'a, baya neman abu, to bai ɗau abin da daraja ba. Yin addu'a zai sa ka riƙa wa abin ganin kima, tunda neman sa kake. To lalle mu riƙa yin wannan addu'ar. Idan muna, Allah yana tausayi, Allah yana jin kai, Allah yana da luɗufi. Allah ya fi tausayin mu fiye da babanmu da ta haife mu. Lallahu arhamu bil waladi min ummiha.
Allah ya fi tausayin mu fiye da yadda muke tausaya wa kanmu. To mu mai da kanmu mu riƙa Allah ka shirya. Wanda ya san yana irin wayannan abubuwan ya riƙa roƙon Allah ya sa shi a tafarki, ya riƙa ganin abin da yake ba mai kyau ba ne, yana son ya dawo mai kyau, yana kuma son Allah ya bashi, to Allah zai datar da shi. Ibadallah, yaqulu Allah jalla dhikru, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alaihi, man salla alaihi salatan sallallahu alaihi biha ashara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya tarbiyanci matasanmu. Wanda duk yake da wata matsala ta zuciya, Allah ya maganinta. Allah ya ɗaura su akan tafarki na daidai. Allah ya ɗaura su akan tafarki na daidai. Allah ya sanya ƙaunar juna a tsakaninmu. Duk wani abu da ya shafi taɓa mutunci da jini da dukiya ta ƴan uwa musulmai, Allah ya kawar da shi a cikinmu. Allah ta'ala ya yi riko da hannun matasanmu. Allah ya ɗaura su akan tafarki na daidai. Allah ya ba su shiriya. Allah ya ba su wadatar zuci. Allah ya ba su kamewa. Allah ya ba su tsoron Allah. Allah kuma duk wanda ba su da aiki a cikinsu, Allah ya ba su aikin yi. Waɗanda kuma ba su da wani hadafi na rayuwa, Allah ya sanya musu hadafi. Dukkaninsu Allah ya ba su abokan zama na gari. Masu shaye-shaye, Allah ya kawo musu da shi. Allah ya tsayin musu da shi. Allah ya canja musu da abin da ya fi wannan. Allah ya canja musu da abin da ya fi wannan. Allah ta'ala ya sa musu kamala da jin falala a zuciyarsu, su ji cewa su ma mutane ne, su ji cewa wannan kaskanci ne, su rabu da shi. Allah ya riko da hannunsu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.